Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media.
To na rantsi da Allah, Abba Almustapha, ni tsakani da kai sai dai
Za mu yi grand opening na shop ɗina mai suna Samha Collection.
Salamu alaikum, hayya hayya.
Kalli katafaren shagon da Samha M Inuwa ta buɗe. Khadija Mai Numfashi ta ba wa hukumar Sanso haƙuri. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Khadija Mai Numfashi, wadda aka kora a masana'antar Kannywood, ta fito bainan nasa a TikTok ta ba wa hukumar Sanso, wato hukumar tace fina-finai a ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha, haƙuri. Khadija Mai Numfashi dai wani bidiyo da ta yi da Sadiq Sani Sadiq da kuma wasu 'yan Kannywood maza, inda aka ga suna shaƙe ta, suna ɗaga ta, suna buga ta a ƙasa domin yin wasa a Nijar. Wannan ne makasudin korar wannan yarinya daga Kannywood. Lalle an kori wannan yarinya saboda wannan mummunan bidiyo, amma daga baya ta gane kuskurenta inda ta fito ta ba da haƙuri. To ba sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. Na zo na ɗan yi magana ne akan wani bidiyo da kwanaki ya trending a social media wanda ya jawo cece-kuce da yawa. Ina ƙara ba hukumar tace fina-finai haƙuri, sannan ina ƙara ba wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood haƙuri da ɗaukacin al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya waɗanda ba su ji daɗin bidiyon ba. Ni kaina ban ji daɗin shi ba. Ina mai ƙara baku haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Na gode sosai.
Abba Almustapha. Abba Almustapha, Abba Almustapha, sunan ka so nawa na kirayo? So biyu ko so uku. To na rantsi da Allah, Abba Almustapha, ni tsakani da kai sai dai in ce Allah maka albarka. Na gode, Allah saka da alheri. Kihu! An bai domin Khadija Mai Numfashi mahasara, sai dai kuma ta dan duhun dirmin tsinin gutsun kokon nan ƙananan ƙananan 'yan matan tsinannin wani wanda suke jin daɗi wai an kori Khadija Mai Numfashi. To an bedo ta, sai dai ku mutu tip da tip. Kihu! Na ji daɗi, ku ba da ruwa in watsa a jikina. Tufferule a tsinin gutsun kokko na maƙiyar na Khadija Mai Numfashi da kuke jin haushi an kore ta. An mero ta dan ubanku. Khadija Mai Numfashi yanzu ta wara wannan kallon nata na haka. Kuma dan gutsun ko mutum duk wanda ya rena ma Khadija Mai Numfashi wayo. Dama saboda ni ne aka ƙyale ta da aka ware mata iskanci da in ci uwar yarinya ko wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine katafaren shagon da Samha M Inuwa ta buɗe ya jawo cece kuce. Samha M Inuwa dai ta buɗe wannan shago ne a yau yau ɗin nan da muke ciki, ta yi celebration, wato shagalin bikin buɗewa, sannan kuma ta gayyaci abokanan arziki da kuma sauran mutane domin su taya ta murna. A cikin waɗanda gayyata ta haɗa da su G-Fresh da sauran celebrities na Kannywood. Lalle wannan abin da Khadija Mai Numfashi ta buɗe ya ƙayatar, sannan kuma jama'a da dama sun yi ta mata fatan alheri. Ga dai faifan bidiyon yadda shagon yake, sai ku gane wa idon ku irin maƙudan kuɗin da ta kashe, sai ku gane wa idon ku a yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masoyana da abokan arziki, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina mai farin cikin gayyatar masoyana da 'yan uwana da dukkan al'ummar duniya, duk wanda Allah Ubangiji ya bashi iko muna gayyatan shi, wato zami grand opening na shop ɗina mai suna Samha Collection insha Allahu Rabbi yau kenan da misalin ƙarfe 3 na yamma. Da izinin Allah, Allah Ubangiji ya baku ikon zuwa masoyana, ku zo ku patronizing ɗina ku sayi kaya. Kuma sannan a wannan rana akwai 20% discount da za mu yi insha Allahu Rabbi.
Salamu alaikum, hayya hayya. Ke ki ce fa shago ya yi. A'a. To wai ba a sai da abin maza ne?
Akwai mana.
Ni ma fa za ki je ki min tallan jiki din madara.
Ai na.
Kamar wannan ina baki labari. Akwai bura uba na gaya miki. Akwai soki burutsu ba?
Allah.
Akwai labari ina gaya miki.
Allah.
Ba magana waya bace wannan.
Allah.
Kin san ni da ke.
Eh. Eh mana.
Eh waru. So ku zo ku gani. Gaskiya shagon nan ya haɗu. Yauwa, ba a dawa.
Gaskiya babu adawa. Dama yarinya mai luwa-luwa yan packaging ce ita. Kun ga wani AC? Yanan AC yana buso kasan ta gani ne. Kai! Ban tura ba. Faro daga nan. Faro daga nan. A ki ce hadda takalman maza ba. Kai, kun ci ubanku. Kun ci ubanku, ba ma ɗaga waya.
Kiran da ake a waya.
Mu celebrity ne. Ba ma ɗaga waya. Kai, magana ake takardawa uku.
A'a, wayannan iyayen gidana ne, kar ka kuskura, kar ka kuskura. Kada na faɗa maka, kar ka na faɗa maka.
An ko muka yi bebe.
Baka siya budurwarka a baya ba.
Bebe. Wace ce budurwata?
Gani?
To matata ta yaji, wace budurwa kuma ne ke ta bai faru? Kina ga wai budurwata. Wace budurwa?
To Allah Ubangiji dai ya sanya alheri.
Amin, darakta.
Allah ya sa kamar yadda ya buɗe wannan shagon yau.
A ba buɗe ba sai next tomorrow.
Allah ya sa kamar yadda ya buɗe wannan shagon yau.
Ba buɗe ba sai jibi.
Allah ya sa nan gaba in za mu zo miki irin wannan taron, mu zo taron aurenki.
Amin.
Amin, amin.
Mu zo taron aurenki da ke da mijinki ne za mu tara a shagonki, ba wai ke kaɗai ba, darajar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma darakta.
Kuma Allah ya sa ki yi ciniki mai albarka, kuma idan za ki sa riba, ki sa riba.
Dama da yawa nake sakawa, dama ina saka riba da yawa ne.
A yana ba da shawara.
Ai masu sayan kayan sun sani.
Kada ki sa ribar da za ta zama riba.
Kan ki sa riba da za ta zama riba.
10,000 ne.
Yawwa, ki sa riba da musulunci.
A ta ina kake so a sa hoton ka?
Ka san idan nisa aka yi fatauci.
Kuma na Kuma na ƙarshe na ga hoton Ali Nuhu, hoton Adam Zango da hoton mai shadda. Ni ban ga hoto na ba.
Ka kawo a saka.
A ni ka kawo a saka.
Kawo suka yi.
Darakta, ni ko zan cire hoton mutum ɗaya, zan cire na wancan yaron Adam Zango.
Na Adam Zango kuma.
Baba, me ya haɗa ka da shi?
Ai ka cire hoton Adam Zango, ai Nuhu zai ji haushin ka.
Saboda Allah. To na bar hoton Adamu Zango dan Ali Nuhu.
Yawa, assalamu alaikum masoyan mu na duniya gabaki ɗaya. Ni ne Black Waziri mai wanka da faro.
Sunana Mubson Zamani, aka Babu Zama.
Yawa, to ba za mu ja ku da dogon bayani ba. Yanzu ga mu nan a Samha Collection. Sai mutum ya zo yanzu a waya ba za ku ga kyan gurin ba, kuma wallahi tana sayarwa a raha. Dama zan yi aure. Na fara da kayan lefe, ku nema min alfarma da Allah Samha ta siyan min jakunkunan nan 2000.
Mata yan kwalisa da samari yan gayu, to ga dai Sama Collection, komai akwai kamar da kuke gani. Akwai komai da abin da kuke nema.
To ku zo kawai.
To masu haɗa lefe da sauransu, duk da dai mu
In budurwar kama ba ta son ka, ga abaya nan. Wallahi da abaya sama kadai ita tana da wani sirri. Wallahi. To mun gode.
Yau Samha mai luwa-luwan kabewa za ta yi grand opening na shagonta tamfatsetsen boutique ɗinta na kaya na alfarma, kayan mata, jakunkuna tafka-tafka masu ƙiran mangala mai faru. To yau ne za ta yi grand opening. I'm talking about the grand opening. Ina magana ne akan Samha Inuwa. Kun san she used to be my girlfriend for a very long time, tunda muka yi waƙar mayan mata. Muna jona kaman cingan mai faru. So yau ne, yau Asabar, za mu je mu nuna mata so, mu nuna wa 'yar uwanmu so, because kun ga zamanin mutuwa ake yanzu, dole ne mu dinga ƙoƙari muna jajircewa, mu dinga son juna mu fa. Jikirin milik ne ke magana fa, mai faru? Kada mu dinga rayuwa kamar bunsuraye, mai faru? Eh mana, mu dinga ƙoƙari muna son kanmu sosai. Yauwa, mu yan arewaci, yauwa, kamar yadda za ta yi, tunda Samha M Inuwa kowa ya san tana da mu'amala mai kyau. Yauwa, tsaya a tsaya a mata goma ta arziki. Yauwa, a mata goma ta arziki. Ta yi hustling sosai, ta daɗe tana hustling, and now she's making it seriously. Somehow she's making good money. Kun san abin da nake nufi da good money? Yauwa, clean money, ba kuɗin da aka yi ta marki aka tara ba, ba irin wannan kuɗin ta tara ba. Yauwa, kuɗi ta tara irin kuɗi wanda kun gane gumunta ne ta tara su da hada kuɗin anko, ta hada kuɗi can, ta ci ribar 15, ta ci ribar 3000, ta hada, ta tara, ta yi saving. A haka gashi Allah ya kawo time making, tana da motar ta mai kyau, tana da gidanta mai kyau, gashi ta wurin kankan boutique mai kyau, shagiya kaga fuskar ta ko. So yau mu haɗu, mu haɗa a gurin.
Yau Asabar mu haɗa gurin kusa da gidan ɗan Asabe nan Zoo Road kenan. Yau Samhaim Inuwa grand opening. Let's go there. Me faru?